Da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sauran shugabanni suna da ɗabi'u irin naka, wallahi da an zauna lafiya. Irin wannan abin shi muka rasa, shi yasa ake ta shiga masifa. In an fita wannan a shiga wannan, in an fita wannan a shiga wannan. Kowa ya sani cewa kun yi iyayenku, musamman kai yadda ka yi ƙoƙarin kawar da matsalar addini a jihar Plateau. Abu ne wanda yake a bayyane, ba a ɓoye ba. Duk wanda ke kunna fitina a Plateau an san shi, duk kuma mai son zaman lafiya a Plateau an san shi, duk mai kunna fitina a Najeriya an san shi, duk mai son tada fitina a Najeriya an san shi. Saboda haka muna ƙara roƙonku, wannan amanar da Allah ya ɗora a kanku, yau Allah ya ɗauki jagorancin wannan jam'iyyar na ƙasa gaba ɗaya ya danka a hannunka, to Allah zai tambaye ka the day of judgment, ya kai wannan jagorancin. Idan ka sauke haƙƙin da Allah ya baka, ka huta. Mun ga wa'azi iri daban-daban, wasu sun yi mulki, yau sun gama mulki lafiyarsu lau, hankalinsu kwance saboda ba su cutar da kowa ba. Wasu kuma suna cikin gwamnatin amma Allah ya cire musu nutsuwa da kwanciyar hankali saboda zuciyarsu ba kyau. Muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kanmu akan gaskiya. Allah ya zauna da ƙasarmu lafiya. Wannan jagoranci, Allah ya kama hannunka, Allah ya ɗora ka akan daidai. Waɗannan abokan aiki, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su. Allah ya sa yadda ka fara lafiya ka ƙare lafiya. Wannan ziyara ce na kawo maka ta girmamawa.
APC dai.